Gashi bashin da ake bin Najeriya, babban bankin Najeriya CBN, bashin da yake bin Najeriya ya lunku, domin da yana bin gwamnatin Najeriya ne tiriliyan 26.9, yanzu ya koma
Matsayin shugaban kasa baka san komai ba. Mutumin nan kai ne wanda ka ɗauki Ship House.
Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna a taƙaice game da wato gargaɗin da ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, shine ya gargaɗe su akan suna amfani da PowerPoint economics wajen mulkai 'yan Najeriya. Kamar da Daily Trust suka wallafa cewa Atiku din ya ce, "Stop governing Nigeria through PowerPoint economics", wato ku daina wato mulkan Najeriya ta hanyar amfani da PowerPoint economics, wato amfani da jadawali na ƙarya da fito da kasafi na ayyuka waɗanda ba a yi ba, ko kuma faɗin wasu ayyuka ko da an yi su a ƙawata su a ƙarin gishiri wajen faɗin waɗannan ayyuka. Ta taƙaice yana ishara da cewa gwamnatin Najeriya tana yin amfani da kamar tsarin PowerPoint, wanda nau'i ne na Microsoft, wani software ne a Microsoft wanda yake wato ake amfani da shi wajen tsara rahotanni, ake amfani da shi wajen tsara bayanai da makaloli ta yadda za su riƙa tafiya kai tsaye madadin da da ake karanta a takarda ana bayani. A taƙaice Atiku ya amfani da yare na zamani ne kamar da nufin ko daina amfani da takardun ƙarya, ko daina amfani da faɗin ayyuka ta hanyar karanto bayanai da aka tsara waɗanda a aikace ba a yi ba wajen shugabantar 'yan Najeriya. Ma'ana Alhaji Atiku Abubakar yana zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu tana zuwa ta ce ta yi ayyukan da ba a yi ba a haƙiƙa. A daidai lokacin da gwamnati take kiran cewa ta haɓaka tattalin arziki, tana ainihin bayanin cewa ta yalwata wa 'yan Najeriya ko an arzikin ƙasa ya ƙara ƙaruwa, asusun Najeriya ya ƙara haɓaka da sauransu. To a daidai lokacin kuma a ƙasa ana ganin akasin haka. Talakawan Najeriya na shan wahala. Sakamakon cire tallafin man fetur, mutane da yawa sun faɗa cikin yunwa, ƙishirwa, azabar rayuwa, talauci ya ƙaru, insecurity ya ƙaru. Ina kuma bayanan da gwamnati take fitarwa na cewa ta haɓaka tattalin arziki ko ta samar da tsaro? Shine abin da Alhaji Atiku Abubakar yake kalubalanta su, shi yasa ya kawo nau'ikan waɗannan abubuwa daga cikin salon da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko ta cire tallafin man fetur. Tana ikirarin cewa a cewarsa tana biyan bashi ne da waɗannan kuɗaɗe da aka cire, wannan subsidy da aka cire, tana biyan bashin da ake bin Najeriya, inda lokaci bayan lokaci za a fito a ce ga irin yadda aka rage bashin ƙasar ko wasu abubuwa makamantan haka. Wannan dai yana cikin PowerPoint economics da shi Alhaji Atiku Abubakar da ke buƙatar su daina amfani da shi, salon yaudara ta hanyar karanto a 'yan ƙasa abin da ba haka yake ba a hakika. Inda zarge su da cewa gashi bashin da ake bin Najeriya, babban bankin Najeriya CBN, bashin da yake bin Najeriya ya lunku, domin da yana bin gwamnatin Najeriya ne tiriliyan 26.9, yanzu ya koma tiriliyan 40.38. Kaga ya linka har ya ƙara, ya linka. Kaga kenan bayanan da ake fitarwa akasin abin da yake akwai ne a bisa fahimta da bayanin wato mataimakin shugaban ƙasar, a tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. To in uwa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan bayanai nasa suna nuna muku wato yanda Atiku yake so ya nuna gwamnatin Najeriya cewa idan sa abu ɗaya yake, suna bibiyar komai, babu abin da gwamnatin Najeriya za ta yi wanda zai layance musu. Sannan yana ba 'yan ƙasa saƙo ta ƙarƙashin ƙasa cewa shi ɗin mai tausayin su ne, mai jin kansu ne, idan aka zaɓe shi zai yi akasin haka. Wannan kuma salo ne na jam'iyyun adawa, a koda yaushe sukan duba giɓin ɗaya jam'iyyar, abin da bata iya ba ta gaza, sai su soke ta a kai, wanda da wannan za su lasa talakawa zuma a baki cewa idan su suka zo za su magance wannan matsalar. Sai dai matsalar 'yan demokuraɗiyya, galibi duk wani ɗan adawa zai soki gwamnati mai ci, ya kawo aibubukanta abin takaici, bayan shi ma ya kafa sai ka same shi da irin waɗannan aibubukan. Buhari ya irin wannan wajen sukar gwamnatin Goodluck Jonathan, babu abin da bai faɗa ba, amma bayan ya ci zaɓe sai ga abubuwa sun fito. Wala Allah hakan baya rasa munasaba da abubuwa kamar haka. Abu na farko, lokacin da baka shiga gwamnati ba, baka iya ganin ƙoƙarin gwamnati, sai bayan ka shiga kai ma sai abubuwa su dabarbarce ka. Abu na biyu, bambancin zamani. A lokacin da shugaba Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, yake babatu, yake suka, ba shakka a lokacin da ya samu dama ta iya da ya magance matsalar. To amma an samu sauyin lokaci, bayan ya zama shugaban ƙasa fituntunu sun yawa, an ƙara samun dabaru kala-kala na zalunci waɗanda suka dabe shi kasa yin komai. To irin wannan ce take faruwa ga galibi jam'iyyun adawa. Daga ciki Lokacin da kake suka baka samu dama ba, yanzu ka samu dama. Ta iya yiwa Allah ya jarrabe ka kai daidai, ta iya ba kai a daidai ba. Da wannan nake ba da shawara ga su kansu 'yan siyasa, 'yan jam'iyyun adawa, ko da za su soki gwamnati, to su riƙa sawa a ransu cewa abinda wannan gwamnatin take na ba daidai ba, su ma ba su gaza da su yi ba, domin su ma ajizai ne, sai dai su nemi taimakon Allah subhanahu wataala akan ya taimake su su yi daidai. Tare da muna kyautata zato duk wani daga cikin jam'iyyar adawa da yake ƙarfin hali kamar shi Atiku yake sukar gwamnati, yana yi ne da kyakkyawan niyya. Kuma Atiku yana cikin wanda muke kyautata mata zato kamar yadda muka yi a baya. Muna fatan in 'yan Najeriya suka zaɓe shi, zai yi abin da 'yan Najeriya za su samu sassauci, ko da 100% Najeriya bata gyaru ba saboda lalacewa da ta yi, amma dai muna fata za a sami sassauci. To kuma dai menene bayanan da Alhaji Atiku Abubakar yayi? Bayanai ne da suke nuna gazawa gwamnatin Najeriya wajen haɓaka tattalin arziki, da gazawarta wajen samar da tsaro, da gazawarta wajen ragewa Najeriya bashi, sai ma karuwa da bashi yayi, amma kuma surutun ta yafi aikin ta yawa, dan da za a tabbatar da jawabai da takardu da hotuna na cewa an yi aiki kaza, an haɓaka tattalin arziki, amma kuma ba gani a ƙasa ba. Bahaushe na cewa an ce ana biki a gidan sukura, ya ce mu gani a ƙasa. Ga wasu jawabi da ɗaya daga cikin masu tsokaci akan lamarin da ke faruwa yau da kullum yayi game da yadda Bola Ahmed Tinubu ya amfani da demokradiyya zama shugaban ƙasar Najeriya, amma kuma ƙarshe kamar yana take yancin demokradiyya din, kamar yana mulki na dictatorship, kamar yana mulki na kama karya, kamar kace yana mulkin gurguzu, kamar kace yana mulkin soja ne, ba mulkin demokradiyya ba. Wannan ra'ayinsa ne ya faɗa, kuma kowane mutum yana da yancin ya faɗi ra'ayinsa. Ya rage na gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta duba waɗannan maganganu ta kare kanta daga irin waɗannan tuhume-tuhumen da Atiku ya mata da shi kansa wannan mai magana ya yi mata. Da mai gwamnati za ta iya kare kanta a lokacin da zaɓe ke iya karatuwa, yake ƙara karatuwa? Shin gwamnati za ta wanke kanta ta hanyar a gani a ƙasa, ta hanyar canja salo da tallafin man fetur, haɓaka talaka, ko kuma samar da wata hanya da talaka za su samu sauƙi? Ba shakka na ina kusa in ce gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta kusa ta makara. Lokacin da ya rage duka bai watanni 7 ba a yi zaɓe, yayin da gwamnati bata ɗauko hanyar gyara kusakuranta ba kwata-kwata. Kai ka ce gwamnati abin da tafi mayar da hankali shine ta koma ko ta halin kaka. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bar mu saurari jawabansa.
Yanzu daga wani bidiyo na Sheikh Sani Isa, wanda da na ɗauke shi malami ne, amma wallahi yau da na ji bidiyon na tabbatar da shi wannan Sheikh Sani Isa ba malami ba ne. Na farko, kwanaki can na ga Rarara, lokacin da Rarara ya yi ta waƙa wacce ake zargin da Sheikh Pantami yake. Mutane suka fito suka ci mutuncin Rarara, suka zage shi. Sai Sheikh Sani Isa sai ya fito yake kara Rarara, yake kara Rarara, yake nuna cewa abin da Rarara ya daidai dan ba wani dalili kaza kaza duk man wanka. Wannan kana wannan kana kara Rarara, wannan toci. Yanzu mai martaba sarkin musulmi ya yi wata maganganu wacce take ta tunzura talakan Najeriya. Nan ma sai ka fito kake kirara, kake kakkarewa, kana ta cin, kana ta zagin yaran, kana ta zagin yaran, kana nuna sarkin musulmi ya daidai kaza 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 kaza. To wannan yana nuna ce mana kai so kake ka dawo yaban APC kake yi. Domin akwai lokacin da ka zo ka shiga ka ci mutuncin Barau Jibrin, ta inda ka shiga ba ta nan kake fita ba, ta inda ka shiga ba ta nan kake fita ba. A kwana biyu Barau isa aka kira ka, sai kawai ga ka dawo kana baka jin kunya, baka tsoron Allah, sai ga ka dawo kana yaban Barau. Wannan kuma hali ne na dan siyasa. Dan siyasa zai kaga ya shiga ya fata fata da wani dan siyasa, in an kira shi sun zauna kuma sai su shida. Wannan yan siyasa ne, halin su ne wannan, amma ba halin malami ba. Sai gashi ka dawo kana yaban Barau. Yanzu kuma an zagi Rarara, ka kare. Sarki musulmi yara sun zo suna gaya masa maganganu akan abin da ya faɗa, ka fito kana zagin yaran nan, kana cin mutunci. Kuma ni na san cewa duk wannan cin mutuncin da kake, wallahi ba kana yi ba ne saboda shi ainihin shi an taɓa sarkin musulmi. A kana yi ne dan kare, dan ka nuna alama kana tare da gwamnatin Asiwaju. To idan ka isa ka fito kai tallan Asiwaju sak, dan mun gane ka cewa kai Asiwaju kake so ka yi, ka fito ka yi, ka ga yadda za ku yi da yan comment section. Tun da kake zama akan mambari ban taba ganin inda kake karatu ba, kake fasarawa, kake koyar da ɗalibai, wallahi sai dai zage-zage. Dan ko 'yan siyasa ba su kai ka zagin mutane a social media ba. Ko 'yan siyasa ka yi faɗa da 'yan wasan Hausa ta shi zage ka, karama ka zage, haka kuka yi. Ba wani malami da yake wanda yake amsa sunansa malami yake hali irin naka. So idan siyasa zaka fito ka je kana tare da Asiwaju, ka fito ka gani yanda za ku yi da yaran na 'yan comment section. Ni ba ina goyon bayan zage-zagen da suka yi wa sarki yaran nan suka yi wa sarki musulmi, ba na goyon bayan wannan. Amma ni na san cewa dama idan dai har yaran nan Duk wanda ya zo ya ce zai ce su zaɓi Asiwaju ko zai ce ai zai magana akan Asiwaju ya bi ko ya ce yayi daidai, wallahi zai haɗu da yaran nan dama. Wannan shi na gaudo wa sarkin musulmi, ko ni da na ji cewa ne ban yadda ba, sai na gani kuma sai na ga bidiyon. Wannan bai daidai ba a matsayinsa na shugaban musulmai ya tashi, bai kamata ya shiga siyasa ba. Ko zai yana son Asiwaju sai ya shiru da bakinsa. Din na san daman yaran nan yanzu abin da nau'in da ake so a ɗauka shine so ake a haɗa manyan arewa da talakan Najeriya faɗa. Wallahi ya kamata ku manyan ƙasar nan, duk wanda ke Asiwaju ya sha bakin sa shiru. Amma in dai za ku fito wannan gashin kuma da yake arewa, wannan wahal da mutane da yake a ƙasar nan gaba ɗaya, ku zo ku ce za a zaɓe shi, wallahi talaka ba su ƙyale ku. Shi sa gwanda ku ja mutuncin ku da wuri, ku ƙyale wannan Sheikh Sani Isa nan. Shi daman ɗan siyasa ne a fukace, kuma mun gane shi yanzu duk abin da yake faɗa na cewar ana zalunci ƙarya ne. Yanzu so yake bi Asiwaju a wayance. Na karanta ka akan abu guda biyu nan da na ranar da sarkin musulmin nan. Wallahi shi ma sarkin musulmin ba ka fito mu dan kare martabarsa, kana yi ne dan ka kare martabar APC. A wayance kake yi. Tun yaushe ka daina zagin Asiwaju? Tun yaushe ka daina faɗar illar wannan gwamnatin? Kullum sai dai idan an taɓa kai ka hau kan mumbari ka zo kai ga mai gaskiya, ka ajiye wani gemu ka bar gaske. Ka fito kai siyasa, ga fili ga mai doki, ba wanda zai hana ka. Amma za ka ga yadda za ku yi da wannan yaran yan comment section. Su ne daidai da kai, kuma su ne za su ma martanin daidai da abin da kake faɗa musu, abin da ka faɗa. Dan na faɗa na sake faɗa, wallahi duk mutum, duk girman mutum, inda ya zo ya ce wai zai ci yaran nan su zaɓi Asiwaju, yan Najeriya su zaɓi, wallahi zai haɗu da wannan yaran. Mana goyon bayan zage-zage da kowa da zaka zo ka zagi mutum, in mutum ya yi fito ya ce ga ra'ayinsa, a'a, ka fito ka gaya masa a nasihance, ka nusar da shi abin da yake kai ba daidai bane. To kai ka zo ka ce nasiha kake, haka ake nasiha da zage-zage? Ai ba haka ake ba. Haba da Sani Isa, in za ka fito siyasa ka dawo APC, ka fito ka yi APC, in yi so kai ma ka ga yadda za ku yi da yaran, in za ka iya da su. Ga fili ga mai doki nan. Wannan lokaci babu wanda zai iya tallata Asiwaju a Najeriya, ba zai tallata ba, kuma wanda zai iya ɓoye illar da Asiwaju yi wa Najeriya da arewacin Najeriya, ba wanda zai iya illata ta, ba wanda zai iya ɓoye wannan. Kai kuma da yake kai ne sarkin zance, kai ne kake ganin zaka iya, to ga fili ga mai doki nan. Yanzu kai kanka in ka fito ka fara wannan, za ga yadda za ku yi da yaran ai.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.